Wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kwaɗo, akwai wata kyakkyawar yarinya mai suna Sajida. Sajida tana da kirki sosai, sannan tana da matuƙar tsafta. Sai dai wasu mutane suna ganin cewar tsaftar da Sajida take da ita har ta so ta fara yin yawa. Domin ko a hanya idan Sajida ta zo wucewa ta ga wani ya tofar da miyau, to a nan take za ta tsuguna ta yi ta kwara amai saboda tsabar tsantsani da kuma tsaftar da take da shi. A kowace rana idan har aka ji Sajida ta yi faɗa da ‘'yan uwanta, to baya wuce akan ta gyara guri ne sun ɓata, ko kuma sun ci abinci ba su wanke kwanon ba. Nan za su tsaya su yi ta faman cece-kuce ita da ƙannenta. A ƙauyen Kogi akwai wani ƙatoton rami wanda kwata-kwata ba a shigarsa. Sannan mutanen ƙauyen Kogi gaba ɗaya suna jin tsoron wannan ramin, domin an ce akwai mugayen miyagu a cikin wannan ramin. Hakan ya sa ba a dosar ko da hanyar da ramin take, bare har a yi kuskuren shiga. Wata rana a yayin da Sajida za ta tafi rafi ta ɗebo ruwa, sai ta gamu da wani saurayin yaro ana kiransa da Bello. Sai suka tsaya suka gaisa. Bayan ta ɗebo ruwan ne sai Bello ya karɓa mata, suna tafe suna hira. Sai Bello yake cewa da ita, idan ba za ta damu ba, zai turo gidansa a nema masa aurenta. Sai Sajida ta yi murmushi alamar ta amince. Bello ya cika da farin ciki, ba tare da wani ɓata lokaci ba aka ɗaura wa Bello aure da kuma Sajida. Bayan auren Bello da Sajida, sai ya kasance kullum Sajida cike take da haushin Bello, domin a ganinta cewar shi ɗin ba ƙaramin ƙazami ba ne ba. Bayan ta gama gyara gida, zai yi mata kace-kace da ko'ina, idan ya ci abinci zai bar mata kwanon a nan inda ya ci, ba tare da ya ɗauke shi ba, ko da bai ɗauraye ba, amma a ganinta ai ya kamata a ce ya ɗauke shi daga wajen. Hakan ya sa kullum Sajida cikin zumburawa Bello baki take yi. Sajida tana matuƙar shiga tashin hankali a duk ranar da ta tashi ta ga ba ta da ruwa a gida, domin tana cewa tsafta dole sai da ruwa. Hakan ya sa ba ta taɓa sakaci ruwa ya yanke mata, komai dare ba ta gajiyawa sai ta tabbatar ta ciccika tulunanta da ruwa. Wata rana a ƙauyen Kogi sai aka yi wasu baƙin ilimi. Wa'yannan baƙin ilimin sai suka ce sun zo ne su yi bincike a kan wannan ƙaton ramin wanda ba a dubawa. Mai garin garin ya amince musu da za su iya dubawa, amma ya gaya musu sharuɗan. Wannan ramin rami ne mai hatsarin gaske. Ba zai yiwu na hana ku shiga ba tunda kun ce a kan ilimi ne. Amma ina mai ba ku shawarar ku kiyaye da lafiyarku sannan ku lura a lokacin da za ku shiga cikin ramin. Sai suka ce da mai gari, mun fahimta mai gari, kuma mun gode da wannan amincewar da kai da mu. In Allah ya yarda ba za mu baka kunya ba. Sai mai gari ya sa aka kai su cikin gidan shi, aka zubo musu abinci suka ci suka ƙoshi. Washe gari da sassafe, gabanin asuba suka fita domin su fara aikin da ya kasu ƙauyen Kogi. Suka je wannan ƙatoton ramin wanda ba a shiga, domin su duba su ga me yake ciki su yaɗa shi a cikin duniya. Bayan sun shiga cikin wannan ƙaton ramin ne, suna ta shiga ciki-ciki, sai suka ga wasu irin ƙatun-ƙatun ɗin ƙwayaye. Sai suke cewa, tabbas wannan ƙwan daga gani ba ƙwan mutane ba ne, wannan sai dai ƙwan samudawa, amma dole ne mu ɗauki wannan ƙwan mu je mu yi bincike a kan shi. Sai suka fito da wannan ƙwayayen guda biyu, suka ce ai sun ishe su ma su yi bincike. Sai suka fito daga cikin ramin da zummar idan sun gama bincike akan wannan ƙwayayen za su koma su ƙara ganin abubuwan da suke cikin ramin. Bayan sun fito ne sai suka ajiye ƙwayayen a tsakar gida, suka shiga gida domin su yi bacci da zummar da sassafe sai su fara aikin ƙwan, saboda sun gaji sosai. Washe gari suna tashi sai suka duba ƙwan nan gaba ɗaya suka rasa, sai dai ɓawon ƙwan kawai, amma babu ruwan ƙwan. Hakan ya sa suka ɗauka ko wasu ɓarayin ne suka zo suka fasa ƙwan, suka tsiyaye ruwan, suka bar musu ɓawo. Hakan ya sa suka shiga cikin baƙin ciki da zummar za su koma cikin wannan ramin. Bayan sun shiga ɗaki ne sai suka fara jin wani ƙara haka kamar ƙarar maciji.
Duba wannan da za su yi ta taga, sai suka ga wani ƙatoton basamudan maciji. Wai a hakan ma ɗan jariri ne. Hakan ya sa suka fahimci tabbas wannan ƙwan ne ya ƙyanƙyashe. Suka shiga cikin tashin hankali mara misaltuwa, domin tun da suke a rayuwarsu ba su taɓa ganin halitta mai girma irin haka ba. Sai suka yi ƙoƙari suka kulle ƙofar domin ba sa so ya shigo musu. Amma duk da sun rufe ƙofar, sai da ya samu nasarar fasa ta ya danno kai. Haka suka fita da gudu, fitar da za su yi sai suka ga mutanen gari gaba ɗaya ana ta ihu, ana cewa wani irin basamudan kumurcin maciji ne ya shigo cikin garin Kogi. Hakan ya sa suka tabbatar da cewa tabbas iyayen wa'innan macizan da suka gani a gidansu ne sun biyo bayan 'ya'yansu, sun gane cewar an taɓa musu ƙwayaye. Macizan nan suka riƙa shiga ko ta ina suna yin ɓarna, suka riƙa shiga cikin kasuwanni suna cinye abubuwan da ake siyarwa kamar su nama, kifi da sauran kayan abinci. Sannan suka riƙa rusa gidajen mutane. Sun yi ɓarna sosai, sun addabi kowa. Mutanen ƙauyen a gidan mai gari kawai suka samu suka ɗan fake. Domin kuwa mai gari ya tara manyan malaman ƙauyen Kogi ana ta sauka Alkur'ani. Hakan ya sa wannan macizan suka kasa shiga cikin gidan mai gari. A lokacin da Sajida ta ji wannan labarin, sannan Bello ya zo a gigice yake cewa da ita ta maza ta haɗo kayanta, ta taho za su ɗan rakaɓe a gidan mai gari kafin Allah ya yayyafa wannan masifar ruwa. Ta ji baƙin ciki sosai domin ta san da cewar za ta sha wahala wajen shiga banɗaki, saboda duk gidan da aka ce an taru. Hakanan Sajida ta zauna ta ci kukanta ta ƙoshi, sannan ta haɗa kayanta suka tafi zuwa gidan mai gari. Bayan sun je gidan mai gari ne, sai ake sanar mata da cewar maciji ya cinye iyayenta. Hakan ya sa kukan da take yi ya ƙara ƙaruwa, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Mutane sai ihu ake yi da koke-koke a gidan mai gari. Sai mai gari yake cewa, haƙiƙa na janyo wa kaina masifa da na amincewa wa'innan baƙin. Sun janyo mana masifa, gashi sai cinye mana mutane ake yi. Kafin ya gama magana sai ga wani hadiminsa ya shigo da gudu, sai ya ce masa, maciji yanzu ya cinye wa'innan baƙin guda biyu, a halin yanzu saura mutum ɗaya. Mai gari ya salati ya sanar da Ubangiji, sannan ya nemi tsarin Ubangiji a game da wa'innan macizan. Baƙin da suka shigo domin yin bincike ya kasance saura mutum ɗaya. A hanyarsa ta zuwa gidan mai gari yana ta faman sauri. Kawai sai ya ji ƙarar maciji a bayan shi, hakan ya sa ya tabbatar da cewar maciji ne. Sai ya maza-maza ya fake a bayan wata ƙatuwar bishiya, hakan ya sa ya ɓace wa ganin macijin. Macijin ya san da cewar tabbas wannan shine wanda ya satar masa ƙwansa, hakan ya sa ya ta bibiyarsa, shi a lallai sai ya kashe shi. Da ƙyar ya samu ya gangara ya koma gidan mai gari. Sai mai gari ya fara masa faɗa yana cewa da shi, ku kuwa daga ku shiga cikin rami ku yi bincike, me kuka je kuka aikata haka? Sai kashe mana mutane ake, kun je kun tsokano mana masifa da bala'i. Sai da na gaya muku ku kiyaye. Sai mutumin cikin muryar rawa da kuma kuka da razani sai ya ce da mai gari, don Allah ka yi haƙuri mai gari, wallahi tsautsayi ne. Ƙwayaye kawai muka ɗebo guda biyu, za mu yi bincike a kansu. Kafin mu kai ga yin binciken har sun ƙyanƙyashe sun zama basamudan macizai. Hakan ya sa ka ga duk wannan abin ya faru, don Allah ka yi haƙuri, ƙaddara ce. Sai mai gari ya ce da shi, to shikenan na fahimta, Allah ya kiyaye gaba. Alhamdulillahi tun da kai ka tsiratar da rayuwarka. Mai gari ya sa aka ɗora ƙatuwar tukunya aka tuƙa tuwo, sai dai ba a yi tuwon da kauri ba, wani irin ruwa-ruwa aka yi shi saboda yawan mutanen. A lokacin da ake tuƙa tuwon, ya tana kallon wata tsohuwar mata dattijuwa kakkaura wacce take yin tuƙin tuwon. Tana kallon yadda take yarfa gumi, hakan ya sa ta ji wani irin ƙyanƙyami kamar ta yi amai. A lokacin da aka zubo mata tuwon malmala kamar ɗan malele da wata irin koriyar miya. Nan take ta ji amai ya zo mata, ta fita ta yi ta kwara shi. Wasa-wasa har an kwana uku, ko ruwa Sajida ta kasa sha. Hakan ya sa ta jigata sosai, ta bushe ta rame, ta yi wani iri. Sai da ƙyar ta samu take ɗan shan ruwa saboda kada ta rasa rayuwarta. Duk ƙyanƙyamin Sajida, amma wata rana da matsuwa ta kamo ta, ta so ta shiga banɗaki. A haka nan ta shiga banɗakin, Sai ta ga tsabagen ƙazanta ne zalla a cikin banɗakin. Nan fa ta tsuguna ta ta faman kwara amai. Bayan ta fito ne sai take cewa da Bello, "Wallahi Bello, ba zan iya rayuwa a haka ba. Idan muka ci gaba da zama a haka, ba wanka ba wanki, babu lafiyayyen abinci, ba tsafta, babu tsaftar muhalli, babu ta jiki. Wallahi ina mai tabbatar maka da cewar tabbas mutuwa zan yi. Saboda haka zan je in kashe wannan macijin. In har na mutu na san na yi shahada. Idan kuma ban mutu ba, zan dawo mu ci gaba da rayuwa." Sai Bello ya ruɗe domin ya san halin Sajida sarai tsaf za ta iya aikatawa. Sai ya fara roƙonta. "Don girman Allah Sajida, ki taimaka min, ki taimaka wa rayuwarki. Kar ki ce za ki fita ki kashe wannan macijin. Ko ɗan ƙaramin maciji ba za ki iya kashewa ba, bare wayannan basamudayen macizan. Dan biki gansu ba ne, da a gurin za ki saki fitsari a tsaye. Don Allah don Annabi kar ki fita, kar ki manta duk wanda ya kashe kansa to a wuta zai dawwama, kuma mutuƙar kika fita kin san da cewar dole mutuwa zaki. Kin ga kenan kina sane kika kashe kanki. Ki rufa min asiri don girman Allah Sajida, kar ki fita." Kafin Bello ya gama magana sai Sajida ta ce da shi, "Ai ko sai dai ka yi haƙuri Bello, domin zamana a nan gidan ma shi ma mutuwar ce. Kaga ko gwanda in fuskanci matsalar da take gabana." Bayan Sajida ta fita waje sai ta ga ragowar naman mutanen da wa'annan macizan suka ci suka rage. Hakan ya sa ta tattara su ta tafi da su gidanta. Ta samu ta girka su suna ta sheƙa ƙamshi. Sai ta fito da su da zummar za ta ba wa macizan nan. Tana ganin wannan gasasshen naman da yawansu suka taho suka yi ta ci. A lokacin da take girka naman, ta zuba guba mai ƙarfi a cikin wannan gasasshen naman, domin tun tana ‘yar ƙaramarta ta koyi haɗa magunguna a gurin kakarta. Hakan ya sa ta san guba mai ƙarfi wacce za ta iya kashe kowane irin maciji. Bayan sun gama cin wannan gasasshen naman ne, sai gaba ɗayansu suka mace. Aka cika da farin ciki da murna a ƙauyen Kogi, sannan mai garin Kogi ya ba ta sarauta mai girma, sannan aka ba ta gida, aka ba ta gonaki da kuma dukiya. Hakan ya sa da Sajida da kuma Bello suka rayu cikin daula da kuma farin ciki. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne za a riƙa sanar da ku. Sannan ku yi mana like, ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.